Fara? Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a wannan kafa ta talabijin ta Rahama da ke yaɗa shirye-shiryenta a tsakiyar birnin Kano, Najeriya. Sunana Tukur S Tukur. A daidai wannan lokaci kwatsam, yayin da 'yan Najeriya wasu suka fara zanga-zanga, misali a jihar Niger, saboda tsadar rayuwa, suke kira da a janye, wato a dawo da tallafin man fetur. Tsadar rayuwa, enough is enough, wato ya isa haka. Sannan kuma a canja tsare-tsaren tafiyar da harkar kashe kuɗaɗen gwamnati. A Kano da wasu jihohin Najeriya ake shirye-shiryen farawa daga 1 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2024. Kwatsam ɗaya daga cikin waɗanda a baya suka yi shirin shiga wannan zanga-zanga kuma mai ɗimbin jama'a, sannan ɗaya daga cikin jagorori, Comrade A. Haruna Ayagi, yake cewa ya fice daga cikin wannan zanga-zanga. Za mu ji ta bakinsa mu ji me dalilansa na fita daga wannan zanga-zangar da ya yi a wannan lokaci, yayin da 'yan Najeriya suke shirye-shiryen fita daga wannan wato zanga-zanga domin tsadar rayuwa. Shin shi rayuwarsa ta yi kyau ne, ko ko an rufe ƙofa da shi, ko ko an gan shi, ko ko an tsorata shi? Za mu ji daga gare shi. Comrade.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ai Malam Tukur, abin da nake so da kai da al'umma su sani. Duk mai bin page ɗina na Human Rights Network, sama da wata ɗaya ina magana. Abin da yasa yau saura kwana 2 a fara, ni na ce ba zan shiga ba da ni da ƙungiyata, abu uku ne. Ban san su waye shugabanni ba har yanzu. Su waye shugabannin da za su jagoranci wannan tafiya, ban fa san su ba. A ina za a haɗu, ban sani ba. Ina za a je, ban sani ba. Zuwa ƙarfe nawa ne, ban sani ba.
Amma da ai duk baka san da wannan ba sai yanzu.
A'a, ai
da ai ka faɗa kashe da ka ki faɗar shugabannin a can baya. To kuma yanzu kake me yasa ke neman su yanzu?
Ai shi sa muka tallata. In shugabannin suna nan su fito mu san su, sai mu mara musu baya. Kowa yana cikin wannan ƙangin, ba wanda baya ciki. To amma ni addini na ya hana in tafiya ba shugaba. Ko mutum biyu, addini na ya ce a samu ɗaya shine shugaba. To izuwa yau saura kwana 2, yau wata na ɗaya ina tambaya. Kuma duk mai bi na a social media na Human Rights Network yana ji na, ina waye shugaba, ina za a je a haɗu.
To kai ba shugaba bane?
Ina kai ai Ni shugaba ne na wani ɓangare.
ni kai ba shugaba bane?
Ai mun irin wannan makamancin a 2027. A nan Kano mun zagaye duk kusurwoyin Kano huɗu. NLC ce ta ja. In ɗan guguwa ya magana, chairman na TUC ya magana, kuma da AA Haruna Ayagi ne yake magana na uku. Kaga sannan na san ga shugabana, ga inda za mu fara, ga inda za mu je, ga lokacin tashi.
Yanzu baka tsoron wani abu zai biyo baya haka, caccakar mutane daga shafukan sada zumunta?
To ai dama a cikinsa nake. Ai ba za ka taɓa faranta ɗan adam ba. Amma duk mai hankali ba zai yi tafiyar da ba shugaba ba. Duk mai hankali.
To dama an ce zanga-zanga ce ta 'yan Najeriya.
To ai ba lalle sai Ayagi ba. A Kano muna da wajen miliyan 20 mutane. Dan Ayagi ya ce ba zai tafi ba sai ya zama
Amma ana ganin kamar ka rage mata ƙarfi in kai
Ba abin da na rage mata. Ni kaɗai ne fa miliyan 20 da ai su ma na ce da sunan ƙungiya ne ba zan ba.
da mutanen a mutanen ka
Na yi mitin da su jiya.
Ka ce ka
Na ce ga matsayata, na kuma yi tambaya. Akwai wanda ya gano shugaban tafiyan nan? Aka ce babu.
To kai ka zama shugaban mu yanzu.
Ai ban ni na ɗauko ta ba, ba ni na fara ta ba. Dan me zan zama shugaba rana ɗaya?
To wani zai ce ko an kulle ƙofa da kai.
Abin da ya shafe su, ai ɗan adam baka burge shi.
Ba kulle ƙofar ba?
Ko ɗaki ko gida aka kulle da ni, ya rage naka.
Wani ne ya tsorata ka?
Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa. Ni dai ba zan bi wanda ba shugaba ba ne.